Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Allah a daure yi nuna subscribe, a muna like da share, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku kasance insha Allah. To yanzu dai ƙasar Faransa ta je ta na so ta, ko kuma za a cewa ta daƙile hanyoyi inda ƙasar Nijar take sawo motoci kamfani na Toyota. Abin ne yanzu dai ita ƙasar Faransa, duba da cewa Nijar ta raba gari da ita, kowa ya kama harkokin gaban shi. To amma kamar an kashe maciji ne ba a sare wuce shi ba. Faransa ta ce ta yarda daga cikin ƙasar Nijar, kuma mutanen Nijar da mai girma Abdurrahman Tchiani shi ya aiwatar da haka cikin mulkin shi, abin da an kwashe shekarar shekaru ba a taɓa samun mutum wanda ya yi irin wannan ba. Gaskiya mai girma Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ba shi ikon riƙe talakawan shi. Yana ƙoƙari sosai, duba da cewa yanzu labaran da suke yawo a cikin social media ya kaɗe kusan duniya ma baki ɗaya, za a cewa abubuwa na sirri wanda mutane da dama ba san da su ba. Mai girma Tchiani da yawa ya ɓallo su dangane da abun da abubuwa da suka shafi Najeriya. Duba da shi shugaban ƙasar Faransa, duk da an rabu da shi, ƙasar Nijar ta rabu da shi, amma bai rabu da ita ba. Duk yana bi ababe hanyoyi daban-daban wanda zai samu ya kawo mu ƙasar Nijar cikas da matsaloli daban-daban. Yana haɗa alaƙa shi da yana zuba ma ƙasar Faransa, duba da cewa a ƙasar Najeriya da Faransa da ba su da wata cikakkiyar alaƙa, amma yanzu sun koma suna yin alaƙa. Har ma shi mai Bola Ahmed Tinubu ya ramto kuɗi daga can ƙasar Faransa, ko kuma za a cewa ma an ba shi kuɗi lokacin da suka zo can wuraren. Duba da cewa kowa san da cewa lokacin ita ƙasar Najeriya ba ta da wata alaƙa da ƙasar Faransa. To yanzu duk dai suna dai abubuwan su wanda dai za su ga sun samu Nijar cikin matsala. To duba da cewa Allah shi ke kare kowa, gaskiya ƙasar Nijar Allah dai ya taimaka, Allah ya samu.